Ke neman ki, na san baki gane ni ba ko? Ni ce wadda kika maida bazawarar ƙarfi da yaji. Ni ce wadda kika sa ni cikin halin kakani kage. Ni ce wadda kika kwance mazani da rana tsaka. Ni ce matar manaja.
Wallahi ba ni na kashe shi ba.
Ƙarya kike, kika kashe min miji. Barin irin ki a duniya barazana ne ga mata yadda mazajen su suke aiki. Don haka na zo ne in kashe ki don uban.
Ku duba fa abin na aikata, na yi kuskure, ai haƙuri. La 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 la.
Barka da huta.
Yawwa.
Ya hutu?
Ya gida?
Haka nan.
Ye? Dan dashi.
Albishirinka.
Goro.
Fari ko ja?
Goron ma namiji.
To. Gashi. Dama aiki ne na samu a ma'aikatar sarrafa amfanin gona. Shi a kama ga afana. Me ya faru?
Assalamu alaikum. Ina yini?
Laya.
Da Allah dama uku nake nema. Ko yana ciki?
Oga bai nan wallahi, oga ya fita.
Na zo ne don Allah in ga Mufida wadda aka yi kes ɗin manaja. Ake kes ɗin manaja.
Oga dai baya nan kuma bai bada dama wani ya zo ya ga Mufida ba. Sai dai koda in ya dawo, alabashi ki iya dawowa.
Wata doka ce ta hana ka ga wanda ya kashe maka miji? Wace doka ce?
A'a. Ba hanawa aka yi ba. Za ki iya zuwa kotu in oga ya dawo, za a tura ku kotu. Za ki iya zuwa ki je ki same ta kotu can sai ki ganta ku yi magana.
La ilaha illa ba zai taɓa yiwuwa ba. Wata kashe man miji sannan a ce ba za a bani in ganta ba, ba zai taɓa sabo ba wallahi.
Kuka je kotu alƙali zai baki dama ki ganta ba wani abu.
Wallahi tallahi ko zan yawo tsirara sai na ga ƙarshen Mufida. Zancen banza, a kashe ta mana, me ake jira da wata Mufida? Me ake yi da ita? A kashe ta. A kashe ta.
Shin wai kai Umar Faruku, ka zo ka zauna nan kai ma wani gungurun haka. Sai wani jimami kake fuskar ka cike da takaici. Dan na je na same shi na faɗi gaskiya, shine zaka zo nan gurin kai taiman kumbure kumbure na me?
Ba haka bane Umma. Yadda ku ɗauki abun nan ba haka yake ba. Umma, shi wannan mutumin ba kawunta bane. Ba kawunta bane, kwarto ne ta kawo daga wurin aikinta. Ya shigo ya mutu a cikin gidan. Ko ƴan uwanta mun je mun bincika sun tabbatar da su ba su san shi ba. Haka nan kuka je kuka bada wannan shaidar, Umma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, subhanallahi wa iyazu billahi. Amma wannan yarinya Mufida, tur da Allah wadai da halinta. Tsinanniya marashiya albarka. Yanzu gashi ta je ta jefa yaro cikin bala'i. Ni kuma na je akan rashin sani na ba da mugunyar shaida. Wannan yarinya in ka ganta sumi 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 ga ladabi da biyayya, ashe dan na uwar karnai take yi. Da banza. Allah ya isa tsakanina da ita. Umarul Faruku, yanzu bari in tashi in hanzarta in je in gaya ma 'yan sanda, ashe bai labarin ya zo mu.
Umma, tsaya ki ji. Umma, ai ta baya ta rago. Wannan shaidar da kika bada a matsayin mahaifiya ai ta wadatu komai, ba abin da zaki iya ko kin je yanzu ba abin da za a yi. An ɓata lamarin gaba ɗaya yanzu.
Inna lillahi.
Wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah a taimaka a san yadda za a yi ya fito.
Umma, zan je in samu.
Allah ya tsine ma wannan yarinya albarka, ga wannan yarinya kwata kwata. La ilaha illallah.
Wayo Allah na. Bari ka gani ba ban ga ta zama boyo.
Haba abokina, ya kake damuwa? Ya kamata ka san cewa ita kaddara da ta zo mutum haka Allah ya kaddarta mai ita.
Ka ji ka. Haba abokina, ya zaka ce ba zan damu ba? Dole in damu. Da kai muka jefa asibiti 11 muka je da kai. Duk sakamakon da ake bayarwa ba na haihuwa. Dan me ba zan damu ba? Ya kamata a ciyar da kowa ke haihuwa yana ganin 'ya'yansa a saman doron ƙasa. Ni ma an gana in yi alfahari da su in ga bayana. Sai ya tsaya haka nan dole in damu. Haba.
To ina yarinyar nan Mufida da kuka yi aikin ma'aikatar sarrafa amfanin gona da ita?
Ka ji ka. Ana magana bana haihuwa kana magana macen aure.
Ta ina jin da auren nata kai mata ciki wanda kuma ka nemi ta zidda cikin ta ce ba za ta zubar ba. Ya kamata ka nemo Mufida domin ka amshi ɗanka.
Hello?
Hello?
Fida.
Na muran kai.
Na ga kiran ki ne wallahi.
Ina ta kiran ka waya ba ka ɗagawa.
Wallahi muna mitin ne shi ya sanya ke ta kira na baki ɗauki waya ba wallahi. Ya lafiya dai ko?
To dama na kira ne in tabbatar maka da cewa na je asibiti ba. Eh, an tabbatar min da ina da juna biyu wata 2.
Cimi?
Eh, ina da ciki wata 2.
To yanzu ban gane abin da yake nufi ba. A ke dai gaskiya kawai. To shikenan. To yanzu ya ke gani? To lahiya lau. Ba matsala. Ni dai gaskiya yanzu ban shirya zan ɗauki wani ciki ba yanzu in renon wani ciki kawai abin da ya kamata kawai. Mu dai shirya kawai a je a zubar da shi.
Gaskiya ni ba zan zubar ba.
To shikenan yadda da ke gani kawai.
Ta yaya zan zubar da ciki?
Hello, me kika ce? Look Mufida. Abin da nake so ki gane. Baka tunanin cewa akwai matsala idan har mijinki ya san kina da wannan cikin?
To, ni babu yadda zan yi, saboda wannan ciki ya riga ya san da shi. Lokacin da nake waya da kai.
Likitoci sun auna ni sun ga ina da juna biyu.
Alhamdulillah.
Ka dawo?
Yanzu ni da ke da cikin nan ban isa in san kina da ciki ba.
Ai ban faɗa ba kowa ba. Umma ne kawai ita ma yanzu irin na faɗa mata. Kai ma ina son baka mamaki ne shi yasa ban faɗa maka ba.
Eh, ai ko yanzu kin bani mamaki.
To sai a bani kyautan tukuici.
To tukuici ki ne ma? Zo mu je kinsa.
Sai mun je ciki.
To ni yanzu babu yadda zan yi, ciki bai zudduwa saboda ya riga ya san da shi.
To shikenan. Sai mu sayar da za mu yi. Amma dai gaskiya ina ganin cewa akwai matsala ba ai karama ba. Allah dai sawaka.
Amma mata za a ciki ya zudo bayan ya riga ya san da shi.
Ka ji ɗan gari, ka kawo shawara ko mai kyau. In ko haka ne, in Allah ya yarda, duk inda mafi ta shiga sai na nemo ta. Na shi ɗana.